أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda yake da ni'imar shi da rahaman shi ya kawo wannan rana mai albarka, rana ta Talata wacce take 1 ga watan Safar, shekara ta hijira tana 1445 a cikin wannan shekara ɗin, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Agus shekara ta 2024. A ci gaba da karatun da muke yi na wannan littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masu yin sallah. Idan masu sauraro ba su manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya kurakuran da, ko kuma muna cikin babin da mutane, kurakuran da mutane suke yi a cikin sujada, a cikin sujudu sahau, shine abin da muka yi. To a yau za mu tashi a khata'uhum qawliyan fi tashahhudi, a khata'uhum qawliyan fi tashahhud, kurakuran da mutane suke yi na magana a lokacin yin tahiya, kurakuran da mutane suke yi a cikin tahiya na sallah shine abin da za mu tashi a kai shi yau insha Allah. Malam ya ce na farko, ƙauluhum, faɗin mutane, abubuwan da suke faɗi, bismillahi fi awwalihi wa as'alullaha fi akhirihi. Wa'insu mutane suna cewa idan za su fara tahiya kenan cikin sallah, sai su ce bismillahi fi awwalihi, cewa da sunan Allah muka fara a farkon wannan tahiya ɗin, wa as'alullaha fi akhirihi, sannan kuma sai ka ji ya ce muna roƙon Allah a ƙarshen wannan tahiya ɗin. Wa'insu mutane suna faɗin wa'innan maganganu. Mala yake cewa wa hadhal kalimat min ziyadat, wa'innan kalmomin ƙari ne akan abin da manzon Allah ya koyar, allati lam yadullu alaiha dalilun sahihun yu'malu bihi. Wa'inda suke wa'innan kalmomin ba su da wata hujja wanda suka dogara da shi akan cewa manzon Allah ya koyar da wannan abu. Kuskure ne, manzon Allah bai koyar da wannan kalmomin ba, wai ka ce bismillahi fi awwalihi wa as'alullaha fi akhirih. Wannan ba koyarwar annabi ba ne a cikin tahiyya. Mala yake cewa qala al-imamu Muslim, Imamu Muslim ya ce wa qala wa qad ruwiya tashahhud an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa an ruwaito tahiyoyi daga bakin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, min aujuhin a'idda as-siha, ta hanyoyi masu yawa wanda kuma suke ingantattu, falam yadhkur fi shay'in minhu, babu wanda ya taba ambato cewa manzon Allah ya koyar da shi in za ka yi tahiya ka ce bismillahi fi awwalihi wa as'alullah fi akhirih. Duk riwayoyin da aka yi, inji Imamu Muslim, ba taɓa samun wanda ya rawaito wannan kalman a cikin tahiya ba. Sai yake cewa qawluhu bismillahi fi awwalihi wala fi akhirihi min qawlihi, babu wanda ya taɓa rawaito cewa a ce bismillahi a farkon tahiya ko kuma a ce wani abu a ƙarshen tahiya, babu shi. As'alullaha aljanna, wasu ma suna ƙara cewa a ƙarshen shi, wasu suna cewa manzo Allah, ko kuma suna ƙarawa da cewa as'alullah aljannata a'udhu billahi minan nar, cewa ina roƙon Allah gidan aljanna sannan kuma ina neman tsarin Allah ga azaban wuta. Wannan maganan ko kuma wannan hadisin Za a same shi cikin at-tamyiz, littafin tamyiz, shafi na 141, za a samu wannan magana din. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, wanda ya wallafa Arba'un an-Nawawiyya da Riyadus Salihin, ya ce wa qala jama'atun min ashabina, wa'insu malamai sun ce a cikin masu bin mashabobinmu, ai ash-Shafi'iyya, wanda suke bin masaban Imam Shafi'i rahimahullah, Allah shi masa rahama, yake cewa yustahabbu ay yuqalu qabla tahiyyati bismillahi wa billah. Wai kafin mutum ya ce ya fara tahiyya, mustahabi ne, an so, ba ce ba farilla ne ko sunna ne ko kaza ba, mustahabi, an so. Abinda ake nufin misali da mustahabi shine abinda ake tunani idan ka yi shi, wasu malamai sun ce in ka yi shi baka da lada, in kuma ka bar shi shi ma baka da lada, ko kuma in ka yi shi za ka samu ɗan lada, amma kuma in ka bar shi baka da zunubi. Wannan wasu malamai suna fassara shi da shi ne abin da ake nufin ne da mustahabi. To sai ke cewa a cikin mazhaban Imam Shafi'i wasu sun ce yustahabbu ay yuqalu qabla tahiyyati billahi, mustahabi ne a ce kafin a fara tahiyyatu lillahi cewa mutum ya fara da bismillahi wa billah, ka ce ka fara da sunan Allah kuma da Allah. Mala yake cewa wa yurwa bismillahi khairul asma'i والصحيح الذي عليه جماهير أي الشافعية أنه لا يقدم التحيات. Cewa wa'insu sun faɗi wannan maganan, amma maganan mafi inganci, hatta mafi yawancin malamai masu masaban Imam Shafi'i abinda suka tafi a kai cewa ba a gabatar da komai kafin fara tahiyyatu lillahi azzakiyatu wat tayyibat, ba a fara komai, ba a ce bismillah. Shine ita ce maganan gaskiya. Wannan maganan shi ma za a same shi a cikin Rawdatu Talibin, littafin Rawdatu Talibin, za a sami wannan maganan a ciki. To mala yake cewa wa sunnatu an naqula ba'da al-intihai min at-tashahhud, abin da yake sunna, abin da manzon Allah ya koyar, abin da manzon Allah ya koyar da sahabban shi shine bayan gama tahiyya mutum ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min azabil qabri wa min fitnati mahya wal mamat wa min fitnati masih Dajjal. Abin da yake sunna, farkon tahiyya ba a farawa da komai, ba za a ce bismillah. Amma idan aka gama, ga addu'an da za ka yi kafin ka yi sallama, sai ka ce Allahumma ya Allah inni a'udhu bika min azabin nar, ya Allah ina neman tsarinka da azabar wuta, wa min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarinka ka tsare ni da azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah ka kare ni da fitinan rayuwa na duniya da kuma fitinar mutuwa, wa min fitnatil masih Dajjal, sannan ya Allah ka kare ni da fitinan sharrin Dajjal. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah ya koyar wacce mutum zai yi bayan ya gama tahiyya kafin mutum ya yi sallama. Ko kuma auna qul, ko kuma mutum ya ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Ko kuma mutum ya ce Allahumma ya Allah inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka ka shiryar da ni hanya wacce take madaidaiciya. Wattuqa, ya Allah ka ƙara mun taƙawa, ka ƙara mun jin tsoronka. Wal afafa, ya Allah ka ƙara mun kamewa a gurin saƙonka da kuma shiga cikin lamuran da ka hana. Walgina, ya Allah ka ƙara mun wadatan zuci da wadatan arziki. Ko kuma mutum ya wannan addu'a a ƙarshen tahiyya kenan. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Su ne abubuwan da ake yi a cikin tahiyya. Amma a cikin tahiyya a ce ka fara da bismillahi, Ko ka shigo da wata magana banda wa'annan addu'o'in da aka ce kai, banda wannan addu'o'in ma za ka iya ƙarawa da wata addu'a in kai kaɗai kake sallah da makamancin sa nan gabaki ɗaya. Amma wannan addu'o'in sun ƙunshi komai ma, duk komai ma za ka roƙa. Ka duba ka gani, Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar, ya Allah ina neman tsarin ka da azabar wuta. Allah tsare ka da azabar wuta na duniya da lahira, ya kai ka riga ka haye. Sannan wa min azabi qabr, Allah ya tsare ka da azaban kabari wanda yanzu ko an jima mutum zai iya shiga. Mutum zai iya shiga domin ana zara wannan ran nan naka zaka shiga cikin wannan kabari. Zai kasance maka kuwa ko gidan rahama ne ko kuma gidan masomin azaba ne. Don Allah ya kare ka da wannan, ai kaga shi ma ka samu wani babban rabo. Wa min azabil wa min fitnatil mahya wal mamat. Allah ya kare ka da fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa tana da yawa, tana da yawa fitinar rayuwa. Akwai talauci. Manzo Allah domin yana neman tsari da talaucin da zai iya mantar da shi addinin shi. Akwai talauci, akwai rashin lafiya. Allah zai iya jarabtan ka misali da ciwo na wani rashin lafiya wanda misali ka rasa inda zaka saka kanka misali a ciki. Kuma duk kuɗin da kake da shi, duk kuɗin da kake da shi, duk mulkin da kake da shi, Allah zai iya jarabtan ka da rashin lafiyar da babu wanda ya isa maka wannan maganin shi sai shi Allah ne. Shi ma fitinar rayuwa ne. Allah zai iya jefa ka a cikin wata jarabawa wacce ba mai iya fidda kan misali a cikin ta sai shi. Fitinar rayuwa tana da yawa, tana da yawa, ko ɓangaren iyalanka, ko kankanka, ko ‘ya'yanka, ko inda kake aiki, ko inda kake sana'anka, komai zai iya abin nan. To kaga sai ka roƙi Allah, Allah ya kare ka da fitinan rayuwa, sannan kuma Allah ya kare ka da fitinan mutuwa. Fitinar mutuwa in ta zo maka, ta zo maka kana mai imani. Kada mutuwa ta zo maka a lokacin da baka da imani. Ka roƙi Allah wannan, domin wani lokaci sai ka shiga da yawa waɗanda sun mutu duk irin saƙon da Allah ya hana. Akwai wanda ya mutu kila yana sata, akwai wanda ya mutu aka zo aka zara ran shi kila yana zina, akwai wanda ya mutu yana luwaɗi, akwai wacce ta mutu misali tana maɗigo, akwai wanda ya mutu aka kashe shi a gurin sata, ya je sata ne ya mutu a gurin. Duka babu abin da baya iya faruwa. To wannan yana daga cikin fitinan mutuwa. Kada mutuwa ta zo maka menene a lokacin da Allah yake fushi da kai. Mutuwa ta zo maka a lokacin da Allah yana yarda da kai menene, ko kana sallah ko kana wata ibada wacce Allah ya yarda da ita. To yana daga cikin abin da ake ce ake so mutum ya roƙa. Wa min fitnatil masihi Dajjal, kuma mutum ya roƙi Allah ya kare shi da fitinan Dajjal. Dajjal kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, ko ka mutu baka tsira daga sharrin shi ba in har dai baka bi Allah ba. Kuma kamar yadda manzo Allah ya faɗi, mafi yawanci masu bin Dajjal idan ya zo mata ne da makaɗa da kuma matasa su za su bi Dajjal. Duk mutumin da ya mutu yana yawan sauraron kaɗe-kaɗe bai tuba ba, misali kai ɗabi'ar ka kake na sauraron kaɗe-kaɗe, to ko da ka mutu da shekara 1000 ba za ka tsira daga shirin Dajjal ba. Domin daga cikin abubuwan da zai yi lokacin da ya fito, akwai wanda zai ce mai, in kai Allah ne, ina son ka tayar min da kakana na kaza, kakana na 10 ko na 100, ina son ka tayar min da shi, in dai kai Allah ne. Sai Dajjal ya ce mai, mu je ka nuna min kabarin shi ko kuma a makabartan da aka binne shi. Zai je ya nuna mai wannan makabartan, kuma yana zuwa abin nan zai kira sunan shi cewa ne tashi, kuma zai tashi, kuma zai bi shi. In ɗabi'anka ne sauraron kaɗe-kaɗe, to a wannan lokacin jikan jikan ka zai sa a ji a taso da kai a kabari, ka tashi ka bi Dajjal, ka tashi ka bi Dajjal. Wannan abin da malamai suka faɗi ke. To kun ga a yanzu menene mafi yawanci yanzu duniyan ta koma zamanin kaɗe-kaɗe ne. Za ka gani gidaje yanzu mata mafi yawanci ba su da wani aiki sai kallon fina-finai da kaɗe-kaɗe da rairaye a cikin tibubbuka, misali a cikin Talabishin a tashoshi misali a cikin gidaje. Mafi yawanci yasa muke ba ma maza shawara saka su a islamiyya inda za su je su ɗan dawo, zai ɗan dinga rage musu wasu abubuwa. Da kodin lokaci kasance kawai tana gaban talabishin na tashan da ta ga dama shi za ta danna menene ta buɗe ta ci gaba da kallo. Wannan kenan da fitinan Dajjal. Ko kuma mutum ya ce Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina neman ka ƙara mun shiriya, ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, wattuka ka ƙara mun takawa jin tsoronka, wal afafa da kamewa daga cikin saƙonka, wal gina kuma da wadata. Kun ga duka addu'o'i ne masu kyau. Wannan addu'o'in gabaki ɗayan dai kana yin su don Allah da abin da sun ƙunshi alkhairin duniya da lahira. To shine abin da manzo Allah ya koyar wanda ake yi a ƙarshen tahiyya kafin ya yi sallama. Akwai wani muke wani sallah wani lokaci, mafi ƙaranci abin da ake son misali in dai ka gama tahiyya kai wannan addu'an kafin ka yi sallama. Da wani sai ya ce shi bai gane ba, wai akwai malaman da suke daɗewa gurin tahiya, su za su yi tahiya har su gama, su daɗe suna jiran shi, shi bai gama. To ban san ba addu'o'i ne ake ƙarawa manzo Allah ko za ka ƙara addu'o'i ne ka roƙan ma rayuwarka alkhairin duniya da lahira kafin ka sallama. To wannan shine addu'o'in da ake ƙarawa a ciki. Banda su ma za ka iya ƙarawa da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duk addu'an da yake take mai kyau ce manzo Allah ya koyar za ka iya ƙarawa. To wannan shine abin da ake yi a cikin tahiyya. In set da ka je ka fara, ba a farawa da bismillah ko kuma a ƙara da wata magana, wa'annan addu'o'i ne ake son ka yi a ƙarshen ka gama tahiyya. Allah ya sa mu dace. Sai kuskure na biyu wanda mutane suke yi a cikin tahiyya na magana shine aqata'uhum fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da mutane suke wajen yin ma annabi salati, wajen yin ma annabi salati, kurakuran da mutane suke yi. Malaka cewa kasirun minal musallina la yuhsinuna kayfiyati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawancin masu yin sallah ba su iya yin ma manzon Allah salati wanda yake mai kyau ingantacce ba. Mafi yawancin mutane ba su iya salatin annabi. In ji malam. Yake cewa faqad yaquduna fi sigatiha bi ibdalin wa tahrifin, suna yin kurakurai wajen furta kalmomin salati, wajen karanta ta akwai kurakuran da yawa wanda mutane suke yi. Wani lokaci suna caccanja harfofi, suna caccanja wasu sula, suna caccanja wasu kalmomi a ciki. Yake cewa lam yasbutu anhu sallallahu alaihi wasallam, suna ƙara wannan canjin da suke yi yana canja ma abin da manzo Allah ya koyar ma'ana. Sai mala yake cewa qala al Khairuddin Wali, wani malami na Khairuddin Wali yake cewa la tajuzu ziyadatu ala salawati Ibrahimiyya. Masu sallah dole ne su sani baya halatta da wani ya ƙara wata kalma ko wani harafi a cikin salatu Ibrahimiyya. Salatu Ibrahimiyya wacce ake yi baya halatta, haramun ne wani ya ƙara wani abu a ciki ko ya rage wani abu a ciki. Kace au istibdalun ukhra biha, ko kuma mutum ya ɗauko wani salati a cikin sallah ya kawo ba ita salatu Ibrahimiyya ɗin ba. Ce li anna kullum min at-tashahhudi was salatu Ibrahimiyya tawfiqi haddadahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane ya kamata su sani da tahiyyan da ake yi, da sallan da ake yi, da ita salatu Ibrahimiyya ɗin duka tawfiqi ne, manzo Allah ya koyar da yadda za a yi shi, ba bar buɗe ma mutane ƙofa ba, kowa ya je ya faɗi abin da yake so ba. An koyar kamar yadda aka karantar da Qur'ani, haka aka karantar da shi. Yanzu don ka ƙware misali a larabci ko kai ba larabe ne, sai ka ɗauko suratul Fatiha misali, sai ka ƙara wani harafi ko wata aya misali a cikin suratul Fatiha, za ta ƙaru? Ba za ta ƙaru ba. An fahimta? To sai mala yake cewa to ita ma salatu Ibrahimiyya da tahiyya Ita ma manzon Allah haka ya koyar da su yanda ya koyar da Qur'ani. To saboda haka baya halatta a ƙara wani abu a ciki. Sai yake cewa hujjan shi kuwa shine hina su'ila an zalika, lokacin da aka tambayi shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wasigatu salatu alaihi, kuma ita sigan yin mai salati din shine bayyana ha, sai manzo Allah ya bayyana da za a mai salatin. Lokacin da sahabbai suka ce mai lana inda masu ila ashabuhu faqalu, lokacin da sahabban shi suka tambaye shi suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, qad alimna kaifa nusallimu alayka, mun san yadda za mu yi maka sallama in muka haɗu da kai. In muka haɗu da kai a hanya ko muka zo muka same ka kana zaune, mun san da za mu yi maka sallama. Ai fi tashahhudi, a cikin tahiya, fa kaifa nusalli alayka fi tashahhud, to yaya za mu yi maka salati a cikin tahiya? Ya Rasulallah, mun san yadda za mu yi maka sallama muka haɗu da kai a hanya ko muka zo muka same ka kana zaune, mun san da za mu yi maka sallama. To amma ya za mu yi maka salati a cikin tahiya? Sahabbai suka mai wannan tambaya. Sai ya ba su ansa, qala qulu, sai manzo Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kuma an zo Allah sai koyar da su wannan shine ake ce masa salatul Ibrahimiyya, shine salatin da yafi kowanne salati falala da girma, wanda shine wanda Allah ya fi so. Duk salatocin da za ka yi ba wanda ya kai wannan daraja. Misali a yanda yake akan salatoci, ai muna da sayyidul istighfari ko? A cikin istighfari shi ma akwai istighfari daban-daban, amma kuma muna da sayyid wanda ke shine shugaban su. To shi ma wannan salati na manzon Allah wannan shine shugaban su, shi wannan shine sayyidu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi abin da mutum yake faɗi, Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai ma annabi Muhammad salati, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga iyalan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka hamidun majid, lalle kai ne abun godiya kuma mai karɓan kiran mai kira. Allahumma barik ala Muhammad, ko kuma kai ne abun godiya kuma mai ƙari. In mutum ka gode ma Allah, kuma da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijin ku yayi shela, yayi sanarwa, duk wanda Allah ya mai ni'ima ya ɗaga hannu ya gode ma Allah, to Allah zai ƙara mu. Allah zai ƙara mu. To shine innaka hamidun majid, lalle kai ne abun godiya kuma mai ƙari bayan an gode maka, zaka iya ƙara ma mutum bayan ya gode maka. Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah ka ƙara albarka game da annabi Muhammad wa ala ali Muhammad, da kuma shi iyalan gidan shi annabi Muhammad ɗin. Kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka akan Annabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Ya Allah kai ne abun godiya kuma mai ƙara ma mutum bayan ya gode mai. To wannan shine salatin Ibrahimiyya, shine salatin da ake son mutane su dinga yi a cikin tahiyya. Ita ce ake son ayi. Ita ce manzo Allah ya koyar da su lokacin da suka tambaye shi cewa ya Rasulallah, mun san yadda za mu yi maka sallama a wajen sallah, amma kuma ya za mu yi maka salati a cikin tahiyya? Sai ya koyar da su wannan salati. An fahimta? To shine malamai suka ce to Tunda wannan salatin shine manzo Allah ya koyar da sahabbai baki da baki, to bai halatta ba wani yayi ƙari a ciki ko yayi ragi ko kuma ka kawo wani abu ka ƙara a ciki. To shi yasa suka ce to bai dace ba ka ce bismillahi Allahumma salli ko kuma bismillahi tahiyatullahi kaza kaza kaza. Kun ga sunan Allah ne, amma tunda manzon Allah bai koyar da shi ba, to bai halatta ba wani ya saka shi a ciki. Mun fahimta? Addini tawfiki ne, ba a duba ko kaza ko kaza ko kaza da makamancin su nan gaba ɗaya. A yanzu mun karanta a baya, a sujada haramun ne ka karanta ayan Alqur'ani, haramun ne, haramun ne ka karanta ayan Alqur'ani a cikin sujada. Karatun Qur'ani haramun ne a koda wani lokaci, halas ne kuma shine ma Allah ya fi so, shine zikirin da ya fi kowanne. To amma a cikin sujada ko ruku'u haramun ne ka karanta ayan Qur'ani. In ka karanta kayi abin nan. In kuma kai ka ce za ka karanta, to kana tuhuman manzon Allah da abubuwa guda uku. In ma an aiko manzon Allah, manzon Allah ya ɓoye wannan karatun, kai sai da ka zo yanzu ka gano cewa za a iya yin wannan abun a ciki. Kamar yanzu wannan tahiyan, ba an ce ba a cewa bismillahi a cikin manzon Allah ba da bismillahi ba, kai ka ɗauko ka saka bismillahi a ciki, to kana cikin manzon Allah cewa ya ɓoye waɗansu kalmomin da Allah ya ce misali ya saka a ciki. Ko kuma a'a, in bai ɓoye ba to ya jahilci abin nan ɗin, shi bai gane cewa faɗin sunan Allah yana da muhimmanci a nan gurin ba. Ko kuma ya manta, Allah ya ce ya faɗi kuma ya manta bai faɗi ba, kana tuhumar shi in ma cikin abubuwa guda uku. Ko ya ɓoye ilimin da aka aiko shi misali ya saka a gurin, ko kuma ya manta bai saka ba, ko kuma kai kana ga menene abin nan, kana ga kamar ka fi shi abin nan. To shine haɗarin yin ƙari a cikin ibada wanda manzo Allah ya koyar. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka nake yi, ba a son wani ƙari a ciki. Wannan kenan. Sai kuskure na uku wanda mutane suke yi a cikin tahiyya, ziyadatu lafzu sayyidina fi tashahhud. Ziyadatu sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad, kun ga mun karanta salatu Ibrahimiyya din yanzu. Cewa aka yi Allahumma salli ala Muhammad, ba ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mun fahimci wannan abun nan, ba ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba. Allahumma salli ala Muhammad kawai. Haka manzo Allah ya koyar da su. To kai yanzu wannan ƙarin da zaka kawo cikin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kuskure ne, ba daidai ba ne, haramun ne. Faɗin sayyidina a addinin musulunci ai dole ne ma zaka ambaci manzon Allah shine shugaban kowa ai. Ka fahimta? Amma a wajen tahiya, amma a cikin tahiya ba za ka faɗe shi ba domin bai koyar da shi. Mun fahimta? Tashahhud malaika cewa qawlu ba'd al-musallin yana daga cikin kurakuran da mutane suke faɗi ko kuma suke yi a cikin sallah, faɗin wa'insu masu yin sallah ɗin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa ina shaidawa lallai a can gurin wa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika wa ashhadu anna muhammadan, to sai suna karawa wa ashhadu anna sayyidina muhammadan rasulullah, ina shaidawa shugabanmu annabi Muhammad Manzon Allah ne. To ƙarin wannan kalma ɗin mala yake cewa min ziyadatin mubtadi'a, yana daga cikin ƙare-ƙaren da aka ƙaro abin da manzo Allah bai koyar da shi ba, allati yajibu an nabtadi'a anha, wanda dole ne in kana son ibadan ka ta ansu, in baka son ka haɗu da fushin Ubangiji, to mu nisanci wannan kalman a inda ba saka ta. In ji malam. Da cewa an naqifa alal ma'thur sahih an nabi sallallahu alaihi wasallam. In kana son Allah ya karɓi ibadanka, to ka tsaya a abin da manzon Allah ya koyar wanda ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da wani ƙari. Yake cewa li'anna al-aslu fil ibadati al-ittiba'u, domin asali akan ibada bin abin da aka koyar yanda yake, wal bu'du anil ibtida, da kuma nisantan ƙara wani abu a cikin wannan ibada ɗin. Wa qad sabaqa al-kalamu an hadhihi Bid'a fil azan wal iqama fanzurhu. Mala ce in kana son ka samu ƙarin bayani, ka koma can inda aka yi bayani akan iqama da kiran sallah, za ka ƙarin bayani, ya yi cikakken bayani akan wannan magana. Ka je ka duba shi, za ka samu cikakken bayani akan wannan ƙara kalmar sayyidina Muhammad ko kuma yin ƙari akan a kalmar da bata zo ba. Mun fahimta? Yanzu wannan ɗin misali, a yanzu wani in ya zo misali ka zo kana nuna masa, sai ce maka faɗin sayyidina Muhammad ɗin, wannan Muhammad ɗin ba shugabanmu ba ne? Shugabanmu ne, amma bai koyar da wannan kalmar a nan ba. In ka faɗe ta a nan, zunubi za ka samu, ba za ka samu lada ba. Abin da ake so misali, shi yasa ya faɗi a hadisi cewa abin da na umurce ku, ku je mai gwargwadon iyawanku, abin da kuma na hane ku, ku nisance shi gabaki ɗaya, bar abin da na hane ku. A wani hadisin muqaddaman da ake mafi yawanci, inna kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin wa kullu dalalatin finnar. Lalle duk wani abu kirkirarre, inna kullu muhdathatin, duk wani abu da ke kirkirarre a cikin addini bata ce, kuma duk wata bata tana cikin wuta ne. An fahimta? A addinance ba a son a kirkiro wani abu a jingina wa manzon Allah. Shi yasa wani hadisin manzon Allah ke cewa duk mutumin da ya kirkiro wata magana ya jingina mai abin da bai faɗa ba, to ya tanadi yana da masauki a cikin gidan wuta ranar tashin kiyama. Duka wannan razanarwa ne, ƙara abin da manzo Allah bai ƙara ba a cikin addini. Allah ya kare mu. Mala yake cewa fa'idatun, ga wata fa'ida, masu sauraro sai ku saurara ku ji wace irin fa'ida ne malam zai kawo mana. Sai malam ya ce ba'dun nas, akwai wasu daga cikin mutane, mimman yunkiru tilka ziyada, suna kore wannan ƙarin da aka yi, yahtajjuna bi hadisi lafzihi la tasuduni fi salati, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake kada ku sanya ni shugaba a cikin sallolinku. Qala al-Ajurri fil kashfi, Imam Ajurri yake cewa fil kashfi, qala al-Maqasid, Maqasid yake cewa la asala lahu, wa qala Najihi fi awail mawlid musamma bi kanzul afaf, wa amma an-naqlu an sayyid al-wara la tasuduni fi salati fa kadhibun. Wannan maganan ƙari ne dai, amma faɗin wannan maganan cewa manzo Allah ga abin da ya faɗi menene, wannan ƙarya ce. Muwallidin muftara, wannan maganan ƙarya ce. Wal awamu ma'al iradihim lahu la yahmuna fi aidan fa yaqulu la tasuduni bil ya. Wannan dai ƙarin bayani ne. Wannan kalma ita ma da wacce aka kawo kalman ƙarya ce, amma dai ba a faɗin wannan kalman dai a cikin tahiya. Abin da ake son menene a faɗi kenan, ana iya faɗin ta a wajen tahiya. Kun gane maganan? Maganan za ka iya faɗin sayyidina Muhammad a komai, amma a cikin tahiya kada ka kawo ta, domin shi bai koyar ta a cikin tahiya. Shi ne kawai abin da ake son a nuna mana ne wannan bayanin da suka ƙara a kai. To sai na huɗu daga cikin kurakuran da mutane suke yi cikin tahiya shine qaulum assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Bari mu ji me sahihin abin da ya kamata menene a faɗi. Mala yake cewa wa hadhihi al-lafz huwa muntashirun bayna musallin. Wannan kalman assalamu alayka ayyuhan nabiyyu kalma ce wacce take mafi yawancin mutane ta yaɗu a bakin mutane, shine abin da mutane suke faɗi. Fi sigati tahiyyat, a lafuzan faɗin tahiyya, abin da mutane suke faɗi kenan. Yake cewa laqad warada atharun, mutane su sani akwai hadisai waɗanda aka ruwaito as-sahiha wanda suke ingantattu an hadhihi al-lafz kana fi hayati nabi sallallahu alaihi wasallam. Faɗin wa salamu alayka ayyuhan nabiyyu, wannan kalman ana faɗin ta a haka a lokacin da annabi yake raye ne. A lokacin da annabi yake raye ake faɗin Wannan kalma ɗin. Yace amma ba'da mautihi, bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fakanu yaqulun, sahabbai sun kasance abin da suke cewa assalamu ala nabiyyi, assalamu ala nabiyyi dun al-kaful khitab, ba tare da an sa kafin na magana ba. A ka'idar larabci wannan kafin ɗin kafin khitab ne. In kaga an sa ta a cikin magana, da yanda nake magana da ku a yanzu muna zaune, wanda yake zaune a guri ne shine ake faɗin wannan magana, ake saka ta in za ka yi magana da shi. An fahimta? Lokacin da manzo Allah ke raye, in kace assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ta tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, ai yana cikin ku, yana zaune a gaban ku, shine ma ya baku sallah, tunda shi yake ba da sallah a lokacin shi. An fahimta? To amma yanzu bayan bashi nan, na inda muke sallah ai ba manzon Allah ne. Za a iya cewa yanzu misali kila masallacin Madina inda aka binne shi, kila yana gurin. Kila wanda suke sallah a masallacin Madina za su ce assalamu alayka ayyuhan nabi, tunda kabarin shi na ciki. Za ta yi aiki a ciki. An fahimta? Inda yana a cikin masallacin shi ne inda aka binne shi. Amma mu waɗanda muke nan ai baya cikin masallacin mu, baya kusa da mu. Sai dai mu ce assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata akan annabi Muhammad. In kuma a lokacin da yake rani assalamu alayka ya nabi, amincin Allah su tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. An fahimta? To shine malai yake cewa wannan kalman ana amfani da ita ko kuma sahabbai sun yi amfani da ita lokacin da manzo Allah ya kira, amma bayan mutuwan shi abin da suke cewa assalamu ala nabi, aminci Allah ya tabbata akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake cewa fa an ibn Mas'ud, hujjar shi kuwa shine ga hadisi an karɓo daga ɗan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, yake cewa allamana ko kuma allimni allamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tashahhuda. Shi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sahabin manzon Allah ne, yake cewa annabi ya koyar da ni tahiyya gaba da gaba, ya koyar da shi tahiyya inda zai tahiyya. Sai ke cewa attahiyatu lillahi, ga sigan tahiyyan, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa huwa baina azhurina. Muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci Allah tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, amma lokacin da manzo Allah yake raye a cikin mu. Inji Abdullahi bin Mas'ud ke nake cewa muke faɗin wannan maganan. An fahimta? Yake cewa falamma kubida, lokacin da manzon Allah aka amshi rayuwar shi ya rasu, kulna sai muka dawo muna cewa assalamu ala nabi, aminci Allah tabbata akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An fahimta? Yace manzon Allah ya koyar da shi tahiyya gaba da gaba. Lokacin da manzon Allah ya koyar da shi tahiyya gaba da gaba, ko kuma ya koyar da su ga abin da suke cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, domin suna kallon shi suna ganin shi, shi ya koyar da su. An fahimta? Amma bayan mutuwan shi duka sahabbai sai suka koma suna cewa assalamu ala nabi, domin baya tare da su, baya cikin su. Amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun fahimta? Wannan shine. Qala ibn Hajar, ibn Hajar Asqalani yake cewa fil fatah, a cikin littafin fatah, hadhihi ziyada zahiruha annahum kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi, cewa lalle sahabbai sun kasance suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, aminci Allah su tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, da kafin khitab, da kaf ta abokin magana, fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kiraye. Falamma mata nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya rasu, tarakul khitab wa zakaruhu bi lafzil ghaib, cewa sai masahabai suka daina faɗin assalamu alayka ayyuhan nabi, sai suka kasance suna kiran shi assalamu ala nabi, suna yin magana da mutumin da baya gurin, yanda suke yin tahiyan su kenan. Fasaru ya quluna, sun kasance suna cewa assalamu ala nabi, cewa lalle aminci Allah tabbata akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala ibn Hajar aidan, ibn Hajar yake sake cewa a wata magana shi, wa qad wajadtu lahu mutaba'an qawiyan Ai hadhihi hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wannan magana ita ce magana mafi gaskiya, ita ce mafi ingantacciya. Qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ce akhbarana Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ba su labari, akhbarana Ata, Imam Ata ya ba su labari, anna sahaba, lalle man sahabbai sun kasance kanu yaquluna, sun kace suna cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallam hayyun, suna faɗin cewa assalamu alayka ayyuhan nabi lokacin da manzo Allah yake raye suke faɗin wannan maganan, assalamu alayka ayyuhan nabi. Falamma mata qalu, lokacin da manzo Allah ya rasu sai suke cewa assalamu ala nabi, aminci Allah tabbata akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hadha isnadun sahihun, wannan magana ce take ingantacciya, haka take. Mun fahimta? Wa qala al-Albani fi sifati salati, Imam al-Albani Allah ya mai rahama shi ma yake cewa cikin littafin sifati salati ka annaka taraha min at-takbiri ila at-taslim ka annaka taraha, yake cewa shafi na 98, wala budda an yakuna dhalika bi tawfiqin minhu sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'ayyidu anna Aisha radiyallahu anha, cewa lalle nan Aisha take cewa Allah ya kara mata yarda, kadhalika kanat tu'allimuhum tashahhuda fi salati as-salatu ala an-nabi. Haka na Aisha ta kasance take koyar da sahabbai tahiyya bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa assalamu ala nabi, ba za a ce assalamu alayka ayyuhan nabi ba, sai assalamu ala nabi. Haka na Aisha ita ma mata manzon ta kasance take koyar da sahabbai bayan rasuwar manzon Allah kenan tahiyya. Wa mulaqqas fil fawaid bi sayyidina as-sahihaini anhuma, wannan ita ke magana wacce take mafi inganci akan wannan magana ɗin. To kun ji kuma wannan abu mafi yawanci abin da mutane suke faɗi, assalamu alaika ayyuhan nabi. An fahimta? To gaskiyan magana kuskure ne. Magana mafi inganci ita ce mutum ya ce assalamu ala nabi. Misali a yanzu a hausancen mu kawai sai na zo ina magana da kai, sai na dinga cewa mu biyu ne muke magana, ai na ce mai kaza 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 lokacin da ya ce zai yi kaza, kuma maganan da kai nake yi, kuma maganan kai ka sani da kai nake, misali muna magana mu biyu ne da kai, ka fahimta? Sai na dinga ce ai na ce mai kada ya yi kaza kaza lokacin da zai yi kaza, sai ya je ya yi kaza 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 kaza. A hausance maganan ta dan ba da, ta ba da abun nan, duk wanda ya ji maganar zai gane cewa ai ba san Hausa ba, tunda da kai nake magana ga ka a gabana, ba labarin ka nake badawa. An fahimta? To lokacin da kuma baka nan, ko kuma wanda ake maganar shi misali baya nan, an fahimta? Sai na dinga magana kuma na cewa ai na faɗa maka a lokacin da aka yi kaza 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 kaza, kuma ba maganan waya ba ne, ba da kai ba ake magana ba, wani nake ba ma labari. An fahimta? Shi ma kun ga ba zai abin nan ba, ba zai ba da ma'ana ba. Wannan shine a misalance, misali a maganar mu, misali na yare ma menene abin da abin baya badawa abin da yake daidai. An fahimta? To a taƙaice gyaran da aka mana a nan shine a maimakon mu ce assalamu alaika ayyuhan nabi, sai mu ce assalamu ala nabi. Shine gyaran. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Eh, bari za a zo tambayoyi, bari na kai ƙarshen abin nan misali a gurguje, sai a kira sallah, sai a zo tambayoyi, sai a zo abin. Sai na biyar, tarku salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-awwal, barin yin ma annabi salati a tahiyan farko. Tahiyan farko mafi yawancin masu sallah ba sa ma annabi salati. Kuskure ne. Malaka ce ya zahabu kathirun minal musallin, mafi yawancin masu sallah suna tafiya ila istihbabu tarki salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-awwal, cewa lalle mutane da yawa especially masaban malikiya sun tafi akan cewa wai yin ma annabi salati a tahiyan farko mustahabi ne, ba farilla ba ne. An fahimta? Yake cewa wa yaznuna zalika min takhfifil al-marghub fihi, cewa wai wannan yana daga cikin rangwame wanda ake so mai sallah zai iya barin tahiyya, yin ma annabi salati a tahiyyan farko. To malaka cewa wa sawabu fi zalika, magana mafi inganci akan wannan, magana mafi gaskiya, annal ahadith sabita, hadisan da suka inganta akan tahiyya, allati amara bis salati ala nabi, wanda suka yi magana akan yin ma annabi salati fi tashahhudi akan tahiyya, ammatun lam tukhassis al-awwal duna Thani, ba su ce hadisan da suka koyar da yi ma manzon Allah salati a cikin tahiyya ba su ce tahiyan farko ba a yi ba, tahiyan ƙarshe kawai ake yi. Su faɗi wannan maganar kawai sun faɗi abinda suka ce lalle ana ma manzon Allah salati a cikin tahiyya, abinda suka faɗi kenan. Ba su ce ana yi a wannan ba a yi a wannan ba. An fahimta? Sai mala yake cewa wa hadha al-umumu yahtaju ila dalil thabit bi khuruj at-tashahhud al-awwal minhu wa dunahu khartun kitab, cewa duk mutumin da zai ce banda tahiyyan farko, to wannan yana son sai mutum ya kawo hujja wani hadisin da ya ce banda tahiyyan farkon, kuma ba same shi ba. Ba samu wani hadisin da ya ce cewa banda tahiyyan farko ba, tahiyyan ƙarshe kawai ake manzo Allah salati. Yana daga cikin kusan da mutane suke yi. Yake cewa amma qaul Ibn Mas'ud, faɗi magana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu kara Masar da kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa fi rak'atayn awwalaini ka annahu ala rafdi alhijara, cewa tahiyan farko manzon Allah yana sauƙaƙa ta, baya tsawaita ta. Fa hadal hadis, wannan hadisin da'ifun la niqatahu, wannan hadisin mai rauni ne. Qala Tirmidhi, wannan Imamu Tirmidhi yake cewa fi sunan, a cikin sunan, hadhi hadisin hasanun, duk da yake ya ce hadisin mai kyau ne. Illa anna Aba Ibada lam yasma'u min abihi, bai ji wannan magana daga baban shi ba. Wa ilaihi dhahaba Shafi'i, akan wannan magana Imamu Shafi'i ya tafi fil Umm, wan Nawawi da Imamu Nawawi fil Majmu' wa Rawdat at-Talibin da littafin Rawdat at-Talibin. Kawai a wannan abin da zaka ɗauko, abin da yasa tahiyyan ƙarshe yake fin na farko, ai a tahiyyan ƙarshe bayan ka gama tahiyya kana yin addu'o'in da muka karanta a baya. Mun fahimta? Shine abin da yake sawa tahiyyar ƙarshe take fin na farko tsawaitawa. A ta farko ita ba a wannan addu'o'i. Kawai kana yin tahiyya ɗin ka zo kai ma annabi salati, za ka miƙe ne ka ƙaro raka'o'in da suka rage maka. An fahimta? Amma tahiyyan ƙarshe ita bayan ka yi ma annabi salati sai ka yi addu'a, addu'o'in da muka karanta a can baya, waɗanda suke za su akan abin nan menene wannan addu'o'i. Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min azabil qabri wa min fitnati mahya wal mamat min fitnati masih wa min fitnati sharri masih Dajjal. Ko kuma mu ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wannan addu'o'in ko kuma wasu ma addu'o'in da mutum zai yi. To wannan shi yasa yake tahiyan ƙarshe take fin na mene ta farko tsawo. Ina fatan Allah ya samu dace. Wannan shine insha Allah nan za mu tsaya yau. Mai tambaya in akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, daga nan sai mu yi addu'a ya sallah insha Allah. Na'am. Na'am. Eh, akwai kalman a ƙarshe. Eh, akwai kalman. Eh, assalamu alaika shine ba a faɗa. Eh, kace misali assalamu, kamar yadda da muke yi na wancan inda ka koyar da mu misali na masaban Malikiya din. Assalamu attahiyatu lillahi zakiyatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga wannan din misali akwai shi a ciki. Gyaran kawai inda take menene? In sadda ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai ka ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Eh, shine gyaran. Eh, a'a, dama wannan ai akwai shi ko wancan din ma muna faɗin haka ne. Kawai gyaran a yanzu inda aka gyara nan assalamu, in sadda mutum ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, To sai mutum ya ce abin da yake daidai yanda yake mafi inganci shine sai mutum ya ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin assalamu alaika kamar kana magana da manzo Allah gashi a gaban ka ne kana kallon shi. Mun fahimta? To amma assalamu ala nabiyyi, amincin Allah ya tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga baya nan inda kake. To shine malam gyaran da ya mana kenan misali a nan. Wannan kuma tahiyan masaban malikiya su suka koyar da ita, amma kuma kuskure ne gaskiya a wannan misali abun nan da hakan kuskure ne. Assalamu ala nabi shine abin da yake daidai gaskiya. Domin hadisan da suka kawo tahiyya misali ko Hisnul Muslim ka buɗe a ɓangaren azkar za ka gan shi a ciki, akwai ɓangaren tahiya ɗin misali za ka ga wannan abu, za ka gan su a ciki yanda suka zo a hadisai ingantattu yanda suke. Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne. Na'am. Na'am. Eh, Qur'ani ne amma ya zo da shi sigan addu'a a guri, ka gani zai zo akan wannan ilimin tunda abun nan gashi nan. Qur'ani ne amma sigan addu'a ce. Innamal a'malu binniyat, tunda misali ka yi shi a manufan addu'a ne ba manufan karanta ayan Qur'ani ba ne a ciki. Ka gani? Ka abun nan kai. Ka gane magana? Innamal a'malu binniyat. Duk da yake sallah ne, ka gani cikin sallah ne, kuma a inda aka hana karanta ayan Qur'ani din shine a cikin ruku'u ko sujada. Sannan kuma da manufan za ka karanta ayan Qur'ani ne don ibada ba tare ba wani abun nan ba ne, ba muhallin shi. Amma nan addu'a ne kai ka karanta ayan Qur'ani ne da manufan addu'a, to shi Allah zai maka hisabi da wannan addu'an ne da take cikin misali abin da karanta ayan da manufan ka gani? Allah ya sa mu dace. Ko wani tambayan ko karin bayani? اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.